Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki mai komi mai kowa wanda ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. A har ila yau kuna tare da mu ne a wannan filin fatawa a wannan gidan TV mai albarka, gidan TV Wisal. A yau muna tare da wannan malamin namu, a Sheikh Abubakar Muhammad Mukhtar. A malam, muna ma maraba da zuwa.
Barkan ku.
Yawa. To masu sauraro, kamar yadda wannan filin ke baku amsoshin tambayoyin da kuke turowa, za mu ci gaba da amsa tambayoyi ne da suka keɓanci abin da ya shafi azumi saboda wannan wata na Ramadan. To ala gafata malam, kai tsaye ba tare da na ɗauki lokaci ba, a wannan ne ke tambaya, ya ce mun yi ta dakaken wato jinjirin wata har zuwa lokacin da dare ya tsala, ba mu samu ganin shi ba kuma ba mu ji labari ba. Sa'an nan sai muka kwanta bacci, dama mun gaji, ba mu farka ba sai da hantsi. To muna tashi sai muka ji aka ce ai a riga an ga wata tun ajiyan, mu ne labarin bai same mu ba. To yaya azumin mu, me za mu yi?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hadisi ya tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la siyama liman lam yubayyiti siyam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda bai kwana da niyan azumi ba, bai da azumi. Wajibi ne azumin watan Ramadana ka kwana da niyansa, ma'ana kafin alfijir ya fito ka tabbata a zuciyanka ka yi niyyar yin azumin, wato yinin da yake biyo bayansa. So mutumin da ya kwanta bai san an ga wata ba har sai da hantsi ya farka aka ce masa an ga wata, ko shakka babu bai kwana da niyan watan Ramadana ba, kuma da ka bai niyan azumin watan Ramadana ba. Kuma ko da ma ya ce zan kwana da niyya in Ramadana ne na yi Ramadana, in ba Ramadana ba ne shi kenan shi ma bai yi ba. Dole sai ka tabbatar da an ga wata sannan ka kwana da niyan azumi. So idan ya waye gari da hantsi aka ce an ga wata, bai kwana da niyan azumi ba, bai da azumin wannan rana. Amma abun da ya zama wajibi shine ya kame bakinsa saboda alfurman wannan wata ɗin. Ba zai ci abinci ba, ba zai sha ba har zuwa magariba. Shi ma wannan ɗin ibada ne, amma kuma sai ya rama wannan azumin bayan watan Ramadana saboda bai kwana da niyan wannan azumin ba. Ya saɓawa hakan ɗin, ya saɓawa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la siyama liman lam yubayyiti siyam, wato babu azumi ga wanda bai kwana da niyan azumi ba. Saboda haka zai biya, zai kame bakinsa sannan kuma zai biya wannan azumin bayan watan Ramadana. Na'am.
Na'am. To wannan ya keɓanci azumin farilla kenan ne?
To farilla dai bil ijma, duk malamai sun yi ittifaqi babu saɓani.
Na'am.
Amma azumin nafila wasu sun ce shi ma sai an kwana da niyya, wasu kuma suka ce ba sai an kwana da niyya ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wataran ya wayi gari ya ce a bashi abinci, aka ce babu, sai ya ce to ni ina azumi.
Ok, daga lokacin.
Wasu daga lokacin kuma da rana ne, wasu sai suke fahimtar cewa to kenan ya yi niyyan azumin kenan a wannan lokacin, bai kwana da niyyansa ba.
Na nafila.
Wasu kuma suka tafi cewa a'a, dama yana da azumi ne da rana sai ya nemi abinci akan zai karya azumin, da bai samu ba sai ya ce to dama azumi nake, sai ya ci gaba. Saboda wataran ya taɓa tambaya ya ce akwai abinci, aka ce akwai, sai ya ce to a bani, da azumi nake amma yanzu zan karya azumi. Amma wannan na nafila ne ba na Ramadana ba.
To.
Saboda haka kenan a na nafila wasu malamai sun ce ba sai ka kwana da niyyansa ba, amma na Ramadana kan wajibi ne ka kwana da niyyansa.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Malam, wannan kuma take cewa al'ada ne ya zo mini an kusa a kira sallan magariba. To ya azumin wannan ranan yake, ko sai na rama?
Al'ada yana daga cikin abubuwan da suke ɓata azumi. Saboda haka tun da ya zo miki kafin magariba, ko shakka babu azumin ki ya ɓaci, kuma wannan azumin za ki rama shi. Da a ce an kira sallah ne kan ki buɗe baki, ko kuma rana ta faɗi kafin ki buɗe baki al'adan ke zo, kin samu wannan azumi. Amma tun da kafin magariba ne, ma'anansa kafin rana ta faɗi kenan, ko sekon ɗaya, in dai rana ba ta faɗi kafin rana ta faɗi.
Ko da minti 2 ko minti 3 ne.
Don Ubangiji ta ya ce thumma atimmu siyama ila layl, ku cika azumi zuwa dare. In rana ba ta faɗi ba dare bai shiga ba. So ba ta da azumin wannan ranan, sannan kuma za ta biya ɗin.
Na'am. Na'am.
Saboda mai haila ba ta azumi amma za ta biya bayan Ramadana. Domin Aisha radiyallahu anha tana cewa kunna nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salah. Mun kasance ana umurtan mu biya azumi, mai haila kenan da mai nifasi, amma ba a umurtan mu da mu biya sallah. Saboda haka za ta biya wata Ramadana, wato abin da za ta biya azumi guda ɗaya bayan wata Ramadana, ko kuma iya adadin wanda ta sha.
Na'am.
Sannan kuma akwai wani abu da mata suke yi, Idan haka ta faru da su, sai su ji baƙin ciki, su dinga faɗan wasu maganganu wai ta yi aikin banza. La, ba wani aikin banza da kika yi.
Na'am.
Ba za ki yi fushi da ikon Allah ba.
Haka ne.
Azumin da kika yi har kika kai kusan kai shi, al'adan ki ya zo, kin bi umarni ne na Ubangiji Subhanahu Wataala. Ibada kike kuma za ki samu ladan wannan ibadan.
Na'am.
Sannan kuma hailan nan ba ke kika kawo ta ba, Ubangiji Ta'ala ne ya tsara abunsa ya zo da shi a wannan lokacin. To da Allah za ki fushi ne ko da wa? Saboda haka babu abun yin fushi, haka Allah ya tsara miki, ya jarrabe ki da wannan, kuma za ki samu lada, kuma a watan bayan Ramadana za ki sake biya ki samu ƙarin wani lada ɗin. Saboda haka babu wani abun tashin hankali a ciki.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne. To wannan kuma cewa ta yi, mace ce take da larura na al'ada. Shin za ta ci abinci a bayyane a tsakanin jama'a ne ko ya kamata ta ɓuya daga jama'a idan za ta ci abinci ko ta sha?
Baya kamata don tana haila ta fito cikin jama'a masu azumi ta dinga cin abinci, kai ko gaban yara ma.
Na'am.
Zamani yana canjawa. A da can mutum zai taso a gidansu bai zai gane iyayensa ba sa azumi ba, saboda sai sun ɓuya suke cin abinci.
Ayya.
Amma yanzu kuma sai a zo a girka abinci a sarari kowa na gani, a zo a gaban yara a ce za a ci abinci da yara. Har ma yara su fahimci iyayensu ba sa azumi ba, su damu da azumi ba, don su ba su iya fahimtar cewa al'ada ne ta hana a yi azumin ba. To a gaban yaran ma bai kamata ba, ballantana kuma a gaban masu yin azumi, su sun kame bakin su, ke kuma ayi suna azumi ke kuma ba kya yi, kina ta tayar musu da kwaɗayin su, bai da amfani. Idan mace tana haila ba ta azumi, ta ɓuya ta ci abincinta, sai ta fito kamar azumi take yi. In an zo buɗe baki ma ta ɗan ci abin da za ta ci, yara ba za su gane ba, kuma manya ba ta ɗaga musu hankali ta tayar musu da kwaɗayin su ba. Wannan shine irin ladabin da ya kamata mata su dinga ladabtuwa da shi, wanda kuma akwai shi a al'adarmu, iyayenmu haka suke yi, amma daga baya abubuwa suna ta caccanjawa da sauransu. Allah ya sawwaƙe.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan kuma take tambaya, to shin ya halatta malam na haɗi ƙwaya don ya tsayar mini da jinin al'ada don na samu na yi azumin Ramadana?
Baya kamata. Don Ubangiji Ta'ala shi ya tsara rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Allah Ta'ala ya tsara wa mace baliga kowane wata sai ta yi al'ada. Kwana 3, kwana 5, kwana 6, kwana 7 ko fiye da haka, ko abin da bai kai haka ba. So yanda Allah ya tsara miki rayuwanki nan, ki bashi haka. Ubangiji Ta'ala bai zai tauye miki ladanki na watan Ramadana ba domin kin bar azumi da sababin haila. Don Allah Ta'ala shi ya kawo miki hailan, kuma shi ya ce kada ki yi azumi a lokacin da kike al'ada. So ba lada kike nema wajen Allah Ta'ala ba, wannan ya isa.
Gaskiya.
Sannan kuma shi shan irin wa'annan magunguna wanda suke hana zuwa al'adan, daga baya suna dawowa matsala. Sai ya zama ya dawo miki cuta ko ya canja miki lokacin zuwa al'adan ki, kin ga kin cutu. Ubangiji Ta'ala kuma ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Kar mutum ya jefa kansa halaka. Ki je ki al'adan ki, kar ki jawo kanki cuta. Bai kamata mace ta dinga shan ƙwaya wai don al'adan ta kar ya zo ta yi azumin watan Ramadana gaba ɗaya ba. Babu laluran wannan, ta tsaya ta rama ɗin. Allah Ta'ala riga ya tsara haka, ta bi umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma da tsautsayi zai sa ta sha, sai jinin kuma ya zo bai zo ba, sai ta yi azumi a wannan ranar, da azumin ta yayi.
Ba wani rama.
Za ta yi azumi kuma za ta yi sallah kuma babu ramuwa.
Shikenan.
Hukuncin ta hukuncin mai tsarki.
Na'am.
Haka malamai suka ce, domin dama illan da zai hana ingancin azumi shine zuwan hailan, to babu shi.
Al'ada.
Zuwan al'adan.
Na'am.
Illan da zai hana ba za ta yi sallah ba al'ada ya babu shi, bai zo ba, za ta yi sallah kuma za ta yi azumi, hukuncin ta hukuncin mai tsarki. Malamai sun ce iza sharibat hindun bi an tarfa'a dama an zaman al-mukhtari bi tuhri fahkuma.
Na'am.
Idan mace ta sha wani magani don ta ɗauke jinin hailanta kar ya zo a lokacin da ya kamata ya zo, to kamata hukuncin mai tsarki ne. Amma dai har yanzu muna ƙara nanata cewa bai kamata ta yi hakan ɗin ba. In ta yi hakan ɗin kuma babu azumin ta yayi, ba sai ta rama ba.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Wannan kuma ya ce ne mutumin da ya tsufa ko kuma rashin lafiya ya hana shi yin azumi, to me ya wajaba a gare shi ya yi?
To wanda ya tsufa da rashin lafiya akwai bambanci. Idan mutum tsoho ne baya iya yin azumi saboda tsufa, wannan ba ran da zai warke. So abin da ya kamata shine ya dinga ciyarwa. Duk ran da aka kai azumi ɗaya, ciyar da miskini ɗaya, ya bashi abincin rana da na abincin abun nan, abincin buɗe baki da sahur.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko kuma ya muda masa mudu wanda zai ishe shi ya yi abincin buɗe baki da sahur.
Na'am.
Wannan shine shi har a gama Ramadan kullum ya ciyar da miskini ɗaya, shine azumi tsoho wanda ba a tunanin zai warke, kaga shi wannan tsufa ne.
Tsoho kenan.
Amma mutum marar lafiya wannan zai ci abinci a watan Ramadana saboda rashin lafiya, amma wajibi ya biya bayan Ramadana. Saboda Ubangiji ta ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Duk wanda bai da lafiya bai yi azumin Ramadana ba saboda rashin lafiya, ko yayi tafiya bai yi azumin Ramadana ba, to ya biya a wasu kwanakin daban bayan watan Ramadana. Saboda haka kenan Tsoho hukuncinsa ciyarwa, mara lafiya kuma ramawa, zai rama wannan azumi.
Na'am.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To wannan kuma yake tambaya, wai mutum ne yake da ciwon asma, yana shakan abin iska da zai taimaka mishi wurin numfasawa. Hakan zai yi illa ga azumin shi?
Iskan idan ba abinci ba ne, ba wani ruwa ba ne, ba abinci ba, babu wani damuwa in dai iska ne kawai.
Ke
Amma in abinci yake cusawa ko wani ruwa, to wannan ya bi ta maƙogwaronsa ya faɗa cikinsa, wannan zai karya masa azumi. Amma iska kawai kan ba zai karya masa azuminsa ba. Babu wani damuwa don yayi haka. Na'am.
Na'am. Wannan kuma yake ce ina da larura na rashin lafiya. To likita ya bani allura a min. To ya azumi na yake?
Alluran in dai allura ne ta rashin lafiya ba ta karya azumi.
Na'am.
Don abun da ke karya azumi shine abun da ya shiga ya bi ta maƙogwaron ka ya faɗa uwar hanjinka, wato ya faɗa ta ciki ta kowace ƙofa ya shiga. Ya shiga ta baki ne, ko ya shiga ta hanci, ko ya shiga ta kunne, ko ta ido.
Na'am. Na'am.
In dai ya shiga ta wayannan ƙofofin, ya shiga maƙogwaron ka ya faɗa cikinka, to ya karya maka azumi. To ai allura ba ta nan take bi ba, a hannu ake wa mutum ko a ɗuwawunsa. Saboda haka allura ta rashin lafiya ba za ta karya azumi ba. Sai dai alluran da ake yi maimakon cin abinci. Mutum baya cin abinci sai a masa allura wanda in an masa ita ta tsaya masa a matsayin abinci, ko a ɗaura masa ruwa wanda ake ce masa drip saboda baya cin abinci, to wannan kan yana karya azumi.
Na'am. Na'am.
In irin wannan alluran aka masa ta cin abinci wanda za ta hana shi yunwa, jin yunwa, ko ta tsaya masa a matsayin abinci, wannan in rashin lafiyan ya kai a masa zai yi, amma kuma ya sani bayan Ramadana zai biya wannan azumi ɗin.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Ya ce to malam, mukan yi tafiye-tafiye a lokacin azumi. To akwai wani gwargwadon kimamin tafiya da ya kai a ajiye azumi ne?
To malamai sun yi saɓani, wasu sun ce kilomita mil 48, kilomita 89 ko makamancin wannan. Zancen da ya fi inganci, duk tafiyan da a al'ada za a ce mata buragulo, wato tafiya a al'ada za a ce mata safar tafiya, to za a iya cin abinci wato da sababin wannan tafiyan a sha watan Ramadana, daga baya a rama, kuma za a iya yin ƙasaru.
Na'am.
Wannan kuma ya danganta da sai a lura a ga yanzu misali in ka bar garin, ka bar gidanka ka tafi wannan wurin, aka zo aka tambaye ka aka ce ina wane, za a ce wane ya yi tafiya ko wane ya je kaza wuri kaza. Ka ga wata unguwa ka je ko ɗan bayan gari, za a ce wane ya je wuri kaza, ba za a ce ya yi tafiya ba. Inda ɗan nisa sai ka je an ce ai wane ya yi tafiya, ina ya je, sannan sai a gaya maka gari. To duk tafiyan da za a ce wane ya yi tafiya, to ana iya ƙasaru kuma ana iya abun nan, ana iya shan azumi. Amma idan ya zamana ba tafiya sunanta ba, za a ce ya je wuri kaza, to wannan ba za ta ɗauki hukuncin abin.
Irin kaga masu zuwa kasuwannin ƙauye irin kusa-kusa ne kaga.
Yauwa, kasuwan ƙauye kusa kusa, za a ce ya je kaza ne, ya je ƙauye, ya je gari kaza, ya je kasuwar ka, ba za a ce ya yi tafiya ba.
Eh. Eh.
So wannan bai zai yi, wato bai zai sha azumi ba. Sannan kuma shan azumi ga tafiyan da ta kai a sha azumi, wato ya sha bamban da ƙasaru.
Na'am.
Idan kai tafiyan da ta kai a yi ƙasaru, to kai ƙasaru shi ya fi a kan ka cika sallah. Sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma idan kai tafiyan da ta kai a ci abinci, abun nan ta kai a sha azumin watan Ramadana, kuma tafiyan nan ba ta da wahala, don ka yi azumin ma ba za ka galabaita ba, to ka yi azumin shi ya fi akan ka sha.
Ajiye azumi.
Sai dai idan tafiyar ta kai ka ka sha wahala ka ji jiki, to wannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minal birri siyamu fi safar. Ya zo ya samu wani an rufu a kansa, me yake faruwa?
Na'am.
Ai azumi yake yi. Manzon Allah ya ce to baya daga cikin ɗa'a yin azumi halin tafiya. Wato tafiyan da ta kai ga in kai azumi za ka wahala, za ka shiga wani hali na wahala, za ka shiga ƙunci, to ka sha ruwa shi ya fi akan ka yi azumi.
Eh.
Tafiya mai sauƙi kuma wanda babu galabaita ko ka yi azumi, to ka yi azumin shi ya fi akan ka sha Ramadana. Saboda ka yi azumin ka Ramadana a lokacin da kowa yake, ka sauƙi wannan wajibi, ba abin ka bashi a nan gaba. Wannan shine sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan ke nuna mana tausayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi yana tausayin al'ummarsa.
Da abin da zai wahalar da al'umman shi sai kaga yana.
Yawwa, shi yasa ai Ubangiji ta'ala ya siffanta da wannan siffan, wa kana bil mu'minina ra'ufar rahima. Manzon Allah yana tausayawa al'ummarsa. Na'am.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Illa rahmatan linnas. Aka shiga kunci sai ce maka to ka bar wannan. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Allahu akbar.
Allah bai sanya muku kunci a addinin ku ba. Idza daqa al-amru tasa wa idza tasa daqa. In ka shiga kunci sai a yalwata maka, sai ka fidda kai daga wannan kuncin. Sai dai idan mutum bai sani ba saboda jahilcinsa, in kuma baka sani ba, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sai mutum ya tambayi wanda ya sani. Na'am.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan yake tambaya shin cewa malam, nakan yawan yin tafiye-tafiye Amma tafiyan da nake yi a jirgi ne. Shin shi ma wannan zai sa na ajiye azumi?
Wato ita tafiyan da ake yin ƙasaru ko ake shan azumin watan Ramadana bai da alaƙa da me za ka tafi. Ko da ƙafa, ko da raƙumi, ko da doki, ko da mota, ko da jirgi, ko da babur, ko da wani irin abu.
Na'am. Na'am.
Wato maƙasudin ƙasarun, illan da take sa a yi ƙasaru ba shine wahala ba.
Ah. Ba shine.
A'a, ba wahalan tafiyan ne shine dalilin da zai sa ka yi ƙasaru, a'a, tafiyan ne.
Na'am. Na'am.
Ita wahala kuma hikima ne.
Na'am.
Saboda a cikin tafiya akwai wahala. To hikima ce a ce ka yi ƙasaru a halin tafiya. Amma ba wahalan ne illan yin ƙasarun ba.
Na'am.
Misali shine duk lokacin da ka yi tafiya ya halatta ka ajiye azumi idan ka zama matafiyi.
Na'am.
To tafiyan ita ce illan da ta halatta maka ka ajiye azuminka.
Na'am.
Amma in babu tafiya kuma to ba dama ka sha azumi saboda illan ta gushe. Alhukumu yaduru ma'al illati wujudan wa adama.
Wujudan. Na'am.
Hukunci yana kewayawa da illansa, wato sababinsa kenan.
Mm.
In an samu sababin an samu hukunci, in ba a samu babu.
Mm.
In akwai tafiya akwai ƙasaru, in ba tafiya ba ƙasaru. To amma shi ita kuma wahala hikima ce.
Mm.
Hikima kuma ko akwai ta ko babu hukunci yana nan.
Na'am. Mm.
Idan a tafiyan nan akwai wahala shikenan, dama abin da ake zato kenan, shi yasa aka ce maka ka sha azumi.
Mm. Mm. Mm.
In babu wahala kuma to rashin wannan wahalan ba zai kuma ɗauke maka wannan hukuncin na cewa ya halatta ka sha azumi ba, don akwai wannan gaba kuma ya faru.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka ko a jirgi ko a menene kai tafiya, in dai tafiyan ta kai ai ƙasaru, ya halatta ka yi abun nan ka sha azumi watan Ramadana daga baya ka biya.
Mm. Mm. Mm.
Domin wahala ba ita ce sababin da ya sa aka shar'anta wato ƙasaru ba, a'a tafiyan ne sababi. Na'am.
Na'am. Ka san wasu suna ɗauka jirgi akwai natsuwa cikakke, ba wani abun nan ba, gani suke kawai ba
Saboda ba wahala ai shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-safaru qit'atun min al-azab, tafiya yanki ne na azaba. Ai ba yana nufin ya takaita shi akan wahalar jiki ba.
jiki.
Shi yasa manzo Allah a ƙarshen hadisi ya ce yatruku ahlahu, mutum zai bar iyalansa, barin ka iyalanka ma wani abu ne.
Mm. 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 Mm.
Sannan garin da zaka je din kila akwai wasu ɗan cuku-cuku da zaka yi, sannan zaman baƙuntan da zaka yi shi kansa matsala ne, baka san halin da zaka shiga ba.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka ba maganan wahalar jiki ko wani abu ba. In an samu wahalar jiki haka ake tsammani dama, in ba a samu ba ma tafiya tana nan, zaka sha watan Ramadana karama daga baya.
Mm.
Amma kamar yadda muka yi bayani shine idan babu wahala ɗin ka yi azumi shi ya fi akan ka sha.
Mm.
Amma in ka sha ba ka yi laifi ba wajen Allah ta'ala.
Mm.
Amma in ƙasaru ne kuma ka yi ƙasaru shi ya fi alkhairi, sawa'un tafiyan da wahala ko ba wahala, akan a ce ka cika sallah.
Mm. Na'am.
Na'am.
Mm. To kaga ana cikin jirgi ma wasu lokutan za ka ga wato irin yanayi hazo ko wani abun nan, duk ku tsorata ku shiga abun wani hali fargaba da na'am.
Eh. Wani hali duka yana daga cikin wahalan tafiya. Duk yana cikin wahalan tafiya.
Mm.
Wani ya shiga jirgi har ya sauka bai da nutsuwa sai ya ga ya sauka tukunna. Don jirgi yana tangal-tangal a sama ya hau gajimare ko kan wani kogi makamancin wannan.
Mm. Mm.
Na'am.
To malam, wannan kuma take ce ina hukuncin azumin mai ciki ko mai jego?
Mai ciki ma'ana idan ta sha in azumin zai wahalar da ita ya halatta ta sha.
Mm. Na'am.
Ya halatta ta sha daga baya ta rama.
Na'am.
Wasu sun ce ta rama ta ciyar, wasu sun ce ta ciyar ba sai ta rama ba. Wasu sun ce abun nan ta rama ba sai ta, wasu sun ce ba rama ba ciyarwa.
Mm.
Amma abun da ya fi ihtiyadi fita daga shakka, ta ci ɗin in ta ji tsoro, in ta tsoracewa ɗanta, ɗan zai cutu, to ta ci abun nan ta rama daga baya sannan ta ciyar.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
In kuma kanta take tsoracewa ba yaron ba, yaron ba ta tunanin zai cutu, ita ne za ta cutu, to wannan ramawa za ta yi hukuncin ta hukuncin marar lafiya.
Mm. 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 Mm.
Don marar lafiya in ya sha zai rama ne kawai, ba zai ciyar ba.
Na'am. Na'am.
Mai nifasi kuma da ita da mai haila duk ɗaya ne, jinin haihuwa ko jinin biki, ko jinin abun da jinin biki da shi da jinin al'ada duk ɗaya ne, za ta sha wajibi ne don ko ta ci gaba da azumi ma ba ta da azumi.
Mm. Mm.
Sannan bayan watan Ramadana kuma za ta biya kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta faɗa.
Mm.
Na'am.
Eh, ka san wasu lokutan wasu suna ɗaukan an ce mai jego ko da ma ba ta al'adan idan dai tana wannan.
Eh to wannan kuskure ne wasu sahi akwai wannan, wasu suna ɗaukan akwai wani wanka da ake na ruwan zafi na kwana 40 wasu sun ɗauka wai sai an gama wannan wankan ake yin sallah ko ake yin azumi.
Ah, ah.
Kuskure ne.
Mm. Na'am.
Idan jinin nan ya ɗauke ko ran da ta haihu ne wajibi ta yi wanka, ta yi azuminta kuma ta yi sallolinta.
Mm. Na'am.
In bai ɗauke ba kuma ko ya kai kwana 40 ɗin za ta jira sai ran da ya ɗauke.
Eh. Na'am.
In ya kai kwana 40 bai ɗauke ba ne to wannan kam Babu magana a ce ba za ta yi sallah ba ko ba za ta yi azumi ba, domin gejin jinin al'ada shine kwana 40.
Mm, mm. Na'am. Na'am.
Amma ba za ta lissafa kwanakin da jini bai zo ba. In ya yayyanke kwana ɗaya tsallake, biyu ya zo, kwana biyu ya tsallake, to iya wanda jinin suka zo in ta tattara su suka kai kwana 40, to wannan al'adan ta ko bai ɗauke ba ya ɗauke kawai.
Mm.
Za ta yi sallah, za ta yi azumi.
Na'am.
Don Aisha radiyallahu anha ta ce kanatin nufasa'u taqa'udu ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam an salati 40 yawman.
Mm. Mm.
Mai jinin biki kwana 40 ne ba ta sallah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Ibn Abdul Barr ya ce wannan shine ijma'in sahabbai, kwana 40, amma kwanakin jinin za ta lissafa banda kwanakin da jini bai zo ba.
Mm. Na'am.
Amma ko da a ran da ta haihu ne jini ya ɗauke, ba ta gama wannan wankan al'ada na ruwan zafi ba, za ta yi sallah. Wannan ruwan zafin babu shi a shari'a. In yana yin magani mata su yi shi, in baya yi kuma yana cutarwa a daina shi. Na'am.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan kuma yake ce, malam, mutum ne ya yi mafarki a alhali yana azumi.
Na'am.
To yaya azumin shi yake?
Mutumin da ya mafarki yana azumi, azuminsa yana nan. Ai mafarki ba yinka ba ne.
Na'am.
Saboda haka wani abu ne ya zo maka kai baka sani ba.
Mm.
Sawa'un ka kwanta da rana sai kai mafarki sai maniyyi ya fito maka, azumin ka yana nan.
Mm. Mm.
Babu wani matsala, babu wani iskali, don ba kai ka jawo wannan mafarkin ba.
Mm. Maza da mata duka.
Maza da mata duka.
Mm.
Wato duk abun da ba yinka ba ne ba za a maka hukunci a kai ba.
Mm. Mm.
Wanda ya fi wannan ma shine mutumin da ya manta ya ci abinci ko ya sha a watan Ramadana, azuminsa yana nan.
Na'am. Mm.
Ya manta ne sai ya ci abinci ko ya sha. Wani ya zo ya tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na manta na ci abinci ko na sha abun nan, na sha ruwa a watan Ramadana, ya azumi na?
Mm. Mm.
Manzon Allah ya ce ka cika azuminka, innama abun nan Allah ne ya ciyar da kai, annama at'amahu Allah wa saqahu, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi.
Mm. At'amahu Allahu wa saqahu. Mm. Mm.
Saboda haka ka je ka ci gaba da azuminka.
Mm.
To wanda ya manta ya ci abinci ko ya manta ya sha abun sha aka ce ya ci gaba da azuminsa, azuminsa ya yi. Ballantana wanda ya mafarki yana bacci bai sani ba ya yi abu, azuminsa yana nan bai da wani matsala.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Dama mai bacci ka an ɗauke mishi alƙalami.
Na'am. Mai bacci an ɗauke masa laifi.
To wannan kuma ya ce idan na waye gari da janaba fa?
In ka waye gari da janaba azumin ka yayi.
Na'am.
Misalin wayan gari da janaba shine ka tashi da asuba, ka sadu da iyalinka, ka tashi da asuba. In ka tsaya wanka kafin safur ƙila alfijir zai fito, sai ka tsaya kai safur ɗinka.
Mm. Mm.
Daga baya alfijir ya fito kai wankan ka kuma kai sallanka kuma azumin ka yana nan. Don Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wayan gari da janaba kuma ya ci gaba da azuminsa min gairi ihtilami.
Masha Allah. Mm. Mm.
Ya wayi gari da janaba kuma ba na mafarki ba, kaga mafarki kan dama bai da matsala.
Na'am.
Ya sadu da iyalinsa ne bai yi wanka ba, sai ya wayi gari a haka, da yayi wankan kuma ya ci gaba da azuminsa.
Mm. Mm.
Kenan wayan gari da janaba baya karya azumi.
Na'am.
Amma akwai wani hadisi mansukhi, hadisin Abu Huraira wanda yake cewa man asbaha junuban fala sawma lahu, wanda ya wayi gari da janaba bai da azumi.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wannan hadisin an shafe shi da hadisin Aisha.
To.
Abu Huraira ya faɗi hadisi aka ce to ai ga abin da Aisha ta ce, sai ya ce to dama Fadl bin Abbas ne ya gaya mini hadisin, ba na ji shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Saboda haka wannan hadisin an soke aiki da shi.
Na'am. Mm.
Wancan hadisi na Aisha shi yake aiki cewa don ka waye gari da janaba azumin ka yana nan ko da baka yi wanka ba sai bayan ketowar alfijir.
Mm.
Na'am.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma yake tambaya wai malam, to menene ne ke ɓata azumi?
Amin. Abubuwan da suke ɓata azumi suna da yawa. Daga cikin abin da ke ɓata azumi akwai saduwa da iyali.
Na'am.
Wato mutum ya sadu da iyalinsa a watan Ramadana da gangan.
Wannan da gangan kenan. Mm.
Da gangan mutum ya sadu da iyalinsa da mantuwan ma akwai saɓani, wasu sun ce ya warware azumi.
Mm. To.
So idan mutum ya sadu da iyalinsa a watan Ramadana da gangan, azuminsa ya ɓaci kuma wajibi ya kafara.
Mm. Na'am. Mm.
Wajibi ya kafara. Zai ciyar da, zai ‘yanta bawa ko ya ciyar da mutane 60 ko ya azumi 60. Wannan ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ba da wannan hukunci.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Sannan ko ya ci abinci da gangan ko ya sha da gangan, shi ma azuminsa ya ɓaci.
Mm. Mm.
Ko kuma ya zama bai niyan azumin ba ma kwata-kwata.
To.
Kaga wannan babu, don ba a innamal a'malu binniyat.
Mm.
Ya rafdin niyya shi yau ba zan yi azumi ba har ya waye gari ba ruwana da wani azumi yau. Sai can da rana kuma ya zo ya ce zai azumi.
Mm. Mm.
Azumin watan Ramadana. To shi yasa idan azumi malamai suka ce shine al-imsaku an shahwatayil badani wal farji min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi bi niyyati taqarrubi ila Allah ta'ala.
Mm. Mm. Ghurubi shams. Na'am.
Ka kame daga sha'awa guda biyu, sha'awan farjinka da na cikinka.
Mm.
Babu jima'i, ba saduwa da iyali, babu ci da sha.
Mm.
Tun daga keton alfijir har rana ta faɗi kuma da niyyan bautan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Da za ka kame da niyyan kawai kai baka ga dama ba ne ka ci abinci ba da niyyan ibada ba, zai zama me? Bai zai zama azumi ba.
Mm.
So kaga ci da sha da gangan suna warware azumi.
Mm. Mm.
Da mantuwa kuma mun faɗa a baya cewa baya warware azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ne ya ciyar da kai ya Abin da ya shayar da kai.
Mm.
Sannan haka nan zuwan haila, zuwan jinin al'ada yana ɓata azumi shi ma. Mace ta ɗauko azumi tartartar, da rana kawai sai al'adanta ya zo, azumin ta ya ɓaci. Dole ta saurara sai al'adanta ya ɗauke ta ci gaba da azumi, sannan ta rama kwanakin da ta yi al'ada ɗin wanda ba ta yi azumin su ba. Sannan yana daga cikin abin da ke ɓata azumi haihuwa.
Na'am.
Mace tana da ciki, tana ta azumi, tana ta azumi, kawai da rana sai ta haihu kafin rana ta faɗi. To shi ma wannan azumin ya ɓaci. Daga baya, bayan watan Ramadana, za ta biya wannan azumin idan wannan jini na haihuwa ya ɗauke mata. Wannan su ne abubuwa masu ɓata azumi. Akwai abubuwa masu rage ladan azumi. Mutum ya yi ta maganganu na ƙarya, ya yi ta surutu, ya yi ta dai yin wasu abubuwa wanda bai kamata ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Mutumin da bai bar maganganu na ƙarya ba da aiki da magana na ƙarya, ma'ana saɓon Allah, to Allah baya buƙatan ya bar abincinsa da abun shansa ma, ya ci gaba da ci da sha kawai. Saboda haka kenan ba lada.
Ma'ana yana ta azumin ba lada.
Domin azumi wato ba kamewa daga ci da sha da jima'i ba ne kawai, a'a, dole gabanka ma su kame gabarin saɓon Allah in kana son ka samu darajan azuminka da falalan azuminka da darajan watan Ramadana. Ka kame daga ainihin saɓon Allah yana daga cikin ladduba na azumi.
Na'am.
Wannan zai rage maka ladan azuminka. Na'am.
Na'am. Malam, wannan take tambaya ko ya halatta na sa kwalli da rana a Ramalana?
Kwalli idan kwallin aka sa shi a ido, ana jin sa a makogoro ya shiga ciki, wannan ya bata azumi ko shakka babu. Amma wanda zai tsaya a saman ido nan kawai, ba zai shiga cikin idon ya shiga makogoro ba, wannan ba zai bata azumi ba.
Na'am.
So ya danganta da yanayin kwalli.
Na'am.
Saboda haka akwai kwallin da in an sa shi za a ji ɗacin sa a makogoro, to wannan ba amfani da shi a watan Ramadana domin tabbas za a haɗiye shi.
Na'am. Sai dai ta samu. Na'am.
Sai dai da daddare, amma ba da rana ba.
Na'am.
Akwai wanda in an sa shi ba za a ji shi ba, yana nan a maƙale a ido ne kawai, wannan ba matsala ba ne, ba zai karya azumi ba. Kuma misalin wannan shine shan abun nan, sa maganin ciwon ido.
Na'am.
Ana tambaya a kansa shi ma. Idan idonka na ciwo a Ramadana sai aka siffanta maka magani aka ce ka sa safe da rana da yamma. Kaga har da rana kenan. Idan maganin nan in ka sa shi a idonka za ka ji ɗacin sa a maƙogwaronka ya wuce, to kar ka sa, zai ɓata maka azumi, sai dai ka sa da daddare, farkon dare da tsakiya da lokacin sahur.
Na'am.
In kuma in ka sa shi ma baya shiga maƙogwaronka, iya ido yake tsayawa, azuminka yayi kuma za ka iya sawa, babu wani matsala.
Na'am.
Na'am.
To.
Domin azumi duk abun da zai shiga ta maƙogwaronka ya shiga cikin cikinka yana karya maka azumi.
Na'am.
Na'am.
Wannan kuma ya ce ina hukuncin mutumin da ya yi amai yana mai azumi?
Amai kala biyu ne. In ma mutum ya zama shi ya jawo shi ko kuma da kansa azumin ya zo, abun nan amai ɗin ya zo.
Ama.
Idan kai ka jawo amai, azuminka ya karye.
Na'am.
In kuma zuwa yayi bai karye ba, don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man zara'ahu alqai'u fala qada alaihi faman istaqa'a fa alaihi alqada'u. Duk wanda amai ya rinjaye shi, wannan bai zai rama azumi ba. Amma wanda ya jawo amai da gangan, to wannan kuma sai ya rama azumi, ma'ana azumin sa ya ɓaci kenan. Saboda haka kar ka jawo amai.
Na'am.
In kuma ya zo maka ba kai ka jawo shi ba, matuƙar baka haɗiye shi ba, wato bai fito bakinka ka mai da shi ba, azumin ka yana nan.
Na'am.
Na'am.
To, malam yake ce ba ni da lafiya kuma ina azumi, sai likita ya ce za a mini awon jini. Shin ya halatta?
Ya halatta. Wato suna cewa as-sawmu lima dakhala la lima kharaja.
Na'am.
Ka shigar da wani abu shine zai ɓata maka azumi, ba ka fitar da wani abu ba. Duk da cewa fitar da amai yana ɓata azumi, amma don an tsaga jikinka an fitar maka da jini, wannan bai ɓata maka ba, don ba ta maƙogwaron ka ya fito ba, ba ta cikin ka ya fito ba. Shi amai ta ciki yake fitowa ya biyo ta maƙogwaro ya fita, amma jini kuma jikinka aka tsaga sai jini ya fito, to wannan bai ɓata maka azumi ba. Kuma manzo Allah sallama ihtajama wa huwa sa'imun muhrim, yayi ƙaho alhalin yana mai harama, kuma yana mai harama da umra, kuma yana mai azumi. Tunda manzo Allah yayi ƙaho yana azumi, wannan ya nuna kenan fitar da jini baya ainihin karya azumi.
Na'am.
Saboda haka
Amma can da suke cewa malam, annabi ya ga wani yana azumi yana hijama wannan ƙaho, sai ya ce
Wannan hadisin cewa da mai ƙahon da wanda ake wa duka aftar alhajim wal mahjum, da mai ƙahon da wanda yake duka azumin sa ya karye.
aftar alhajim wal azumin sa ya ɓaci.
Zancen da yafi inganci ne a wurina hadisin mansukhi ne.
To.
Hadisi ne wanda wannan hadisin na cewa manzon Allah ya yi ƙaho yana mai azumi ya shafe shi. Don hadisin an yi ta masa tawili malamai, amma mazhaban Hanbaliya, Hanabila su sun tafi a kansa kuma sun ce yana Yana ɓata azumi.
Na'am.
Amma as-sawmu lima dakhala, kamar yadda Ibn Abbas yake cewa lima dakhala la lima kharaja. Kuma gashi manzo Allah sallallahu alaihi yayi wannan baya ainihin warware, sai dai an karhanta idan mutum cire masa wannan jinin zai shigar da shi wani hali a azuminsa. Amma tabbas akwai malamai da suka tafi cewa aftar alhajim wal mahjum, har yanzu wannan hadisi yana aiki, azumin mutum ya ɓaci. Amma jumhurul ulama, Hanafiya, Shafi'iyya, Malikiya, sun tafi cewa hadisin mansukhi ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi yayi ƙaho alhalin yana da azumi. To bina akan wannan cire jini a jikin mutum ba zai karya masa azuminsa ba.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Malam ya ce a halin ina azumi nakan yi wanka. Lokacin da nake wankan nan ruwa kan shiga kunnuwana da idanuwana. Shin ba zai yi tasiri ga azumin da nake yi ba?
Ba zai yi tasiri ba idan bai shiga makogoro ba. In ya shiga makogoro ya zarce zai tasiri, inda gangan aka sa ruwan a kunnen da idon.
Na'am. To.
Amma don irin al'ada a wanka ruwa ya shiga kunnen mutum ko ido, yana da wuya ya ji shi a maƙogwaronsa bare ya faɗa cikinsa. Saboda haka ba zai karya masa azuminsa ba, sai dai in ya haɗiye shi. Wanda kuma hakan ɗin yana da wahala a wanka kawai mutum har ya samu ruwan da zai shiga maƙogwaronsa.
Na'am.
Amma in ya tabbata haka da gangan ya sa ruwan a idonsa ko a hancinsa ya ji shi a maƙogwaronsa, azuminsa ya karye. In kuma da kuskure ne azumi, da mantuwa ne, azuminsa bai karye ba.
To ina shi kuma mai alola haka yakan shaƙa ruwa har wani sa'i sai ya ji kamar ya wuce haka.
Eh, shi ma azuminsa zai karye. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa baligh fil madmadati illa an takuna sa'iman.
Filistin shaƙi.
Filistin shaƙi da madmada duka. Wato kayi mubalaga a abun nan a shaƙa ruwa da kurkure baki ka kai ƙololuwa, sai dai in azumi kake.
Ka kai ƙololuwa.
To manzo Allah ya yi kashedi in kana azumi kar ka ja abun ya shiga sosai.
Na'am.
To sai ka ja ya shiga sosai.
Na'am.
To wannan fa sunansa ba mantuwa ba.
Na'am.
Don da gangan ka ja ɗin ya wuce, to azumin ka zai karye. Ko da kai baka yi niyan hakan ɗin ba ya wuce ɗin ba, amma ka yi ganganci wajen mai wucewan wannan abun zai karya maka azumin ka. Ba kamar a ce ka manta azumi kake ka zo ka sha ruwa ba.
Na'am.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Laifin daɗi ƙarewa, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan filin fatawa. Muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Malam, muna godiya, sai kuma wata jikon insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.